Ko sarkin Kano za a naɗa sai da wannan ƙahon. Ballantana hakimi, duk hakimin da aka naɗa shi a gidan Dabo ba a yi busa wannan ba, to wallahi bai naɗu ba.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, yau muna tare da Alhaji Abubakar Sagir Abubakar, wato sarkin busar sarkin Kano. A ranka daɗe, muna maka barka da zuwa shirin Arewa Talent Show. A wannan shiri ne da muke gayyato mutane irin ku masu baiwa, masu asali da kuma masu abubuwa da ya danganci tarihi da kuma al'adu. A yau za mu tattauna da kai akan abubuwa da suka danganci tarihi da kuma yadda aka yi ka zama sarkin busar sarkin Kano.
Ni dai suna na Abubakar Sagir Abubakar.
Na'am.
An haife ni a unguwar Soron Ɗinki.
Na'am.
Na yi makaranta firamare a masallaci firamare.
Na'am.
Sannan na zo ne sakandire jiniya da sakandire senior na yi a GATC Gwale.
Masha Allah.
Na'am.
So a sarkin busa, mai martaba ne maka wannan naɗin ko kuma a'a daman ka gada ne, kana da asalinta?
Na'am. A na gada, ina da asalin sarauta, na jima.
Masha Allah.
Ina kan tsarinta da kuma ina kwaikwayonta, ina son Allah ya kai ni wannan matakan.
Na'am.
Gashi kuma Allah ya kani.
Na'am.
Na'am.
So kamar muna so mu ji irin kamar magabata wanda suka wuce, wanda suka yi wannan sarauta ta gidanku. Muna son dai mu ji takaitaccen tarihin wai menene ma sarkin busar sarkin Kano.
To ita dai sarkin busar sarkin Kano wani abu ne takaitacce.
Na'am.
Zan ɗan ɗauko labarin wanda ba zai ɗauke abu da yawa ba.
Na'am.
Tun lokacin Shehu Usmanu aka yi jihadi da wannan ƙahon da kake gani.
Na'am.
To irinsa daban-daban daban, kowa akwai irin nasa.
Na'am.
Kakana akwai nasa.
Na'am.
Mahaifina ya gaji na mahaifinsa.
Na'am.
Ni ma kuma a cikin na mahaifina, a cikin yan uwana wani ya gaje shi a yanzu.
Na'am.
Ni wannan kakana ne ya bani shi. Na'am.
Ok, wanda mahaifinka ya amfani da shi yanzu ba da shi kake ba?
Ba da shi nake amfani ba.
Wannan amma kuma na kakanka ne.
Eh, shi ne ya bani shi.
So kenan shi kansa ƙahon akwai wani abu da yake jikinsa na daban.
Eh, akan samo shi, muna samo shi a kudu.
Na'am.
In aka yi odarsa, in ya zo nan mu kuma a cikin bewa irin tamu ta kakanninmu da Allah ya bamu.
Na'am.
Duk ƙasar Hausa babu ƙaho irin namu na nan. Duk ƙasar Hausa don Gombe, sauran state state sun nema yadda za a yi. Akwai sarkin Gaya ma sai da ya bani oda aka yi wa wani yaransa guda biyu zuwa uku.
Na'am.
Su so yake sai su ringa sauti kamar wannan, ba su iya ba.
Na gane.
Na'am.
So za mu so kaɗan busa mana ƙahon nan kaɗan.
To.
Saboda mu gane menene amfaninsa yadda kake a zaune a haka.
To. Kamar dai yanzu zan baka misali, zan ce ma.
Yanzu me ka faɗa a ƙahon?
Yanzu kamar yadda na faɗa, na ce Fuldu uban Gabasawa. Wannan busa tun ta iyaye da kakanni ce.
Na'am.
In sarki ya fito, in ya zauna da taken busa daban, in ya fito da taken busa daban, in ya tashi da taken ta daban.
Na'am.
Haka ake. Na ce Fuldu uban Gabasawa, mai nasara magajin Dabo Cigari, Amalan Gabas ya fito, sarkin Kano ya fito, Amalan Gabas ya zauna. Abinda na faɗa kenan.
Masha Allah.
Na'am.
Wato kenan har zuwa tun daga fitowarsa har ya zauna.
Yauwa.
Za a yi ta maimaita wannan ƙahon.
Yauwa, yauwa.
It means mutane su gane ya fito har ya zauna, ya zauna akan karaga kenan.
Yauwa, to haka ne. Taken tashi daban.
Taken fitowar sarki daban, taken zamansa daban, in hakimai suna bin layi suna shiga suna gaisuwa duk daban kowace busa.
Menene bambancin wannan ƙahon da kuma ƙaho da ake wa mafarauta?
To bambancin wannan, shi wannan ai za ka gan shi dogo ne gashi, ga kuma wannan bular. Shi kuma na mafarauta ai za ka gan shi ƙarami ne kuma a lauye haka.
Na'am.
Bambancin su kenan.
Na'am.
Yawwa.
Masha Allah.
Shi kuma abu ne wanda yake tun tarihin tarihi, ko sarkin Kano za a naɗa sai da wannan ƙahon. Ballantana hakimi, duk hakimin da aka naɗa shi a gidan Dabo ba a yi busa wannan ba, to wallahi bai naɗu ba. Ba wai na cika baki ba. Duniya tana gani na.
Na'am.
Gidan Dabon sun san haka.
Na'am.
Ko sarki ne za a naɗa, in sallaman Kano ya kamo kai zai ce sarkin busa bismillah, dama ran sarki ya bada umarni.
Na taɓa zuwa wani naɗi.
Na'am.
Na ga idan za a naɗa sai a gaya ma.
Yawwa.
Sai a faɗa ma sarautar da aka yi mai. Sai na ga kayi busa daidai da sarautar.
Ni kuma zan
So a wannan lokacin ni ban gane abin yake ba gaskiya, saboda ban da ilimin abin.
To ni kuma in na faɗa Galadima na yana daga baya zai faɗa da baki abin da na faɗa, ga san ƙira, ga sarkin bambaɗawa, ga kwando, duk wa'annan muna tare da su.
Na'am.
Na'am.
To shine a nan za kuma a ɗauka ya zama cikakken hakimi kafin a ɗauke shi a kai shi gaban mai martaba a tabbatar da naɗin da aka yi masa.
Ya cikakken Kuma haka ko haka asali ma za ka gani ko a sauran hakimai in za su naɗa hakimansu shamakai su maji daɗi irin sauransu dai na nau'insu da yawa, su ma sai sun ƙoƙari sun kwatanta yadda gidan Dabo take. In dai hakimi ɗan asali ne, kowaye zai naɗi ba zai yi naɗi ba in bai kira mu ba.
Na'am.
Haka ne.
Masha Allah. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, za mu tafi ta rabin lokaci, a dakace mu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. A sarkin busar sarkin Kano.
Na'am.
A baya ka yi shura.
Na'am.
An fi saninka a Galadiman Busa.
Na'am.
Menene bambancin Galadiman Busa da kuma sarautar sarkin busa?
Na'am. Bambancin Galadiman Busa da sarkin busa
Na'am.
wani abu ne wanda zan iya ce ma sarkin busa gaba take da Galadima.
Na'am.
Tunda a yadda na taso mahaifina ina wayo, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar, yana Ciroman Busa. Allah yi wa wani ɗan uwansa Galadiman Busa rasuwa.
Na'am.
Shi ma sai Allah ya kai shi muƙamin Galadima.
Na'am.
Daga kan Galadiman nan Allah ya cika ma burinsa ya sarkin busa.
Na'am.
Ni ma haka kuma na gadar daga kan Ciroman Busan nan na fara.
Na'am.
Da na fara daga kan Ciroma Allah ya kai ni muƙamin Galadima.
Na'am.
Sannan ga ni Allah ya yi min sarkin busa. Na'am.
Masha Allah. Sarkin busa, yanzu abin da nake so ka fara mana a karan farko Shine muna son za mu baka dama kai mana kirarin da kake wa mai martaba sarkin Kano.
Na'am. Na'am.
Wato Alhaji Aminu Ado Bayero. Na farko ka mana kirarinsa na zama.
Na'am.
So muna son ka bambance mana, akwai kirarin da ake mai martaba da iya ƙaho ba tare da an haɗa da ganga da kuma kuge, kace me Yawa, kuge ko?
Kuge. Na'am.
Da kuma kuge da kuma ƙaho.
Na'am.
So kafin a haɗa da wa'annan, akwai kirarin da ake mai martaba shi kaɗai da ƙaho?
Shi a tsarin gidan Dabo zan iya gaya ma ba wai abu ba, shi wannan ƙahon shine gaba da komai. Ko tambari ko kakaki ko wani abu duk sai an wannan aka fara sani tun haɓe, tun kan a zo kan Fulani, tun haɓa ake busa shi.
Masha Allah.
Shine aka zo har yanzu. To tun haɓa kuma kaga tafiya ta tafi ta tafi ta da ba aka zo kan Fulani, har kakanninmu mu ma suka karɓi abin suka riƙe shi da daraja. Mu kuma sai Allah ya bamu albarkacin nasu, yanzu shine muke modernizing ɗinsa, Allah ya kama kan wani lokaci da muke lokacinmu.
Masha Allah. Masha Allah. Yanzu wani irin kirari za ka fara iya yi wa mai martaba sarkin Kano kafin mu saka ganga da kuma sauran abubuwan da kuke amfani da su?
Na'am. Na'am. To akwai kirari kala-kala.
To muna so ka ɗauki ɗaya daga ciki.
To, akwai shi.
Sai ka yi shi.
To. Na'am.
Masha Allah.
Kamar yadda ka ji, na ce zauna daidai, ƙasar Kano taka ce.
Na'am.
Garin Kano naka ne. Kada ka sake da duniya, kada ka sake da sarauta. Aminu sadaukin sarki, Aminu adali. Yawwa, haka na faɗa.
Masha Allah. Masu kallonmu, a gaskiya akwai baiwa da fikira a tattare da Sarkin Busa Sarkin Kano. Kuma alhamdulillah kuna jin yadda yake mana irin kirarin da ake mai martaba da kuma yadda ake mai martaba wato busa ta fannin ƙaho, a ƙahon da ya yi shuhura aka gaje shi tun daga iyaye da kakanni. So babban abin da ya fi burge ni, wanda har ya ja hankalinmu muka ga ya kamata mu gayyaci Sarkin Busa Sarkin Kano, shine a previous videos ɗinka da muke gani, mun ga gaba ɗaya waɗanda kake aiki da su duka matasa ne. Kuma wannan ya nuna cewa lalle kana so ka ajiye kai ma wani legacy. Kana so ka ajiye wasu mutane wanda za su ci gaba da gadar wannan al'amarin. Domin duk wanda yake da ƙarfi a jiki, kusan zan iya cewa za a daɗe ana gogawa da shi.
Insha Allah.
Kai ma ina ga dan ka fara da wuri ne yasa duka bibbige ka samu duk wa'annan damammakin. Muna son zaka zaɓi hakimai guda 10.
Na'am. Ina godiya.
Guda 5 ko kuma guda 6 za su zama hakimai.
Na'am.
Guda 4 a cikin attajirai da muke da su.
Iyayen gida. Na'am.
Muna son ka zaɓi iyayen gidanka wanda suka yi maka kyauta ta ban mamaki.
Na'am.
Domin nuna jin daɗi muna son ka yi kirarin da kake musu lokacin da kana gabansu.
Na'am.
Ko za ka iya lissafa mana hakiman da za ka fara dubawa a wannan shiri da zami?
To, akwai magajin garin Kano.
Na'am.
Akwai Marafan Kano.
Masha Allah.
Akwai ɗan Galadima.
Na'am.
Akwai wakilin Galadiman Kano.
Na'am.
Akwai Falakin Kano Alhaji Mujittafa Abba.
Na'am.
Ƙanin sarkin Kano Sunusi. Akwai sarkin dawaki babba na Kano. Zuma ga zaƙi, zuma ga harbi, Allah ya ƙara man lafiya.
Masha Allah.
Akwai sarkin dawakin Makurdi. Allah ya masa sarkin Makurdi.
Masha
Don wannan rigan ma da kake gani da alkyabba da abu shine ya bani su a cikin gidansa.
Masha Allah.
Ina godiya.
Gaskiya masoyi ne.
Na'am.
Allah ya ƙara masa lafiya. Sarkin Busa, bayan kaɗan daga ciki da muka ce ka selection saboda yanayin lokaci.
Na'am.
Hakimai. To muna so ka duba a cikin attajirai.
Na'am.
Attajirai masu kuɗi. Su wane ne suka taɓa maka kyauta ta ban mamaki wanda ba za ka manta da su ba? Su ma muna son ka zaƙulo mana mutum 4.
To, tunda ka bani dama ka ce mutum 4, muna nan da su aru aru, sai dai fatan su yi haƙuri wanda ba su ji sunansu ba.
Masha Allah.
Allah ya ƙara musu lafiya.
Amin, amin, amin.
Daga ciki ina da Profesa Adamu Gwarzo.
Masha Allah.
Wazirin Hausawa Turai.
Na'am.
Allah ya ƙara man lafiya. Allah ya biya masa buƙatunsa.
Amin dan ya Rasulullahi.
Sannan na biyu akwai Attahir Ɗahir Mangal, yaro mai kamar ubansa.
Na'am.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Masha Allah.
Na uku akwai Alhaji Yahaya mai gwalagwalai. Allah ya ƙara man lafiya, ya ƙara wa Hajiya lafiya, ya ji ƙan mai gida.
Masha Allah.
Sannan na huɗu akwai Alhaji Musaddiq Talle. Allah ya ƙara man lafiya.
To masha Allah, masu kallon mu za mu tafi hutun rabin lokaci domin mu ba baƙon mu ruwa, a dakace mu ba da daɗewa ba.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show.
Allah ya taimaki sarki. Akwai sarakuna guda 3 da kai zamani da su. Akwai mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa yana aljanna. Akwai kuma mai martaba Sunusi Lamido Sunusi.
Allah ya ƙara man lafiya.
Sannan kuma akwai mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero.
Allah ya ƙara masa
Ina son kai mana bayani kowane sarki wani irin sarauta kake da ita a wannan lokacin.
Lokacin Sarkin Kano Ado, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar, a lokacin na hau matsayin Ciroman Busa.
Na'am.
Allah ya karɓi rayuwarsa, aka yi wa Sarkin Kano Sunusi sarki, ina Ciroman nan sai Allah yi wa ƙanin mahaifina rasuwa.
Na'am.
Sai mahaifina yi min Galadiman Busa.
Na'am.
Shi ne na zo har kan matsayin har kan Sarkin Kano Aminu.
Na'am.
Allah ya ƙara man lafiya, ina kan Galadiman Busa.
Yaya alaƙa take tsakanin Galadiman Busa a wannan lokacin da kuma Sarki Sunusi?
To, alaƙa ta da Sarkin Kano Sunusi, Allah ya ƙara man lafiya, Allah ƙara wa mai babban ɗaki lafiya. Alaƙa ce da ni tsakanina da shi akwai soyayya.
Na'am.
Ba ta wasa ba. Tunda a taƙaice ma na ɗan baka ɗan wani tarihi.
Na'am.
Aka zo wani zamani da aka raba masarautu, aka yi Sarkin Bichi, aka yi wa Alhaji Aminu Ado Bayero da Sarkin Bichi, Allah ya ƙara man lafiya.
Na'am.
A wannan lokacin Sarkin Kano Sunusi yana Sarkin Kano. Sarkin Kano, Sarkin Bichi Aminu an yi masa sarauta kwana ɗaya, kwana biyu zuwa uku. A cikin makaɗanmu na fada sai da na cika baki na ce Sarkin Kano Aminu bai zai tafi sarauta bai nemi 'yan gado ba. Kwana ɗaya da yin magana washe gari ya turo nema na.
A wannan lokacin?
An masa Sarkin Bichi.
A wannan lokacin?
Na'am. Da aka yi masa Sarkin Bichi ya turo nema na, da aka turo nema na wayanda ya turo sai na ce ai ba zan kai kaina ba sai an sanar da mahaifina. Allah ya ji kansa, Allah gafarta mar. Aka je aka same shi.
Na'am.
Aka ce Sarkin Busa ka amsa kira, mai martaba Sarkin Bichi yana kira, ku tafi daga Ladiman Busa, sarki yana neman ku.
Na'am.
Muka je aka amsa kira da 'yan uwana da komai, muka je gaban sarki. Allah ya ƙara man lafiya.
Na'am.
Sarkin Kano Aminu ya ce arziki ne ya same mu, kuma ba za mu tafi wannan sarauta babu ku 'yan gado ba.
Allahu akbar.
Sai ya ce Sarki Galadiman Busa, yadda mahaifinka yake jagorantar gidan Dabo a matsayinsa na Sarkin Busa, kai ma na baka Bichi.
Allahu akbar.
Sai na ce godiya nake, Allah taimaki sarki, Allah ji kan baba. Sai ya ce to amma na san ka kana da fushi. Sai ya ce shugabanci shi abu ne na haƙuri.
Na'am.
Na ce Allah taimaki sarki, babu komai. Ya ɗauko wani abu ma ya bamu, ya ce gashi nan aje a sha ruwa, da azumi ne dama.
Allahu akbar.
Da daddare muka taso muka towa shi gari, na amsa kira, na ɗebi 'yan uwana na ce ku zo mu tafi Bichi. Muna zuwa Bichi muka sa taken wani busa da muke nasara.
Nasara.
Sunansa yauwa.
Shi wannan taken kai ka ƙirƙiro shi?
Tun iyaye da kakanni ake yi.
Amma gidan Dabo ake wa.
Yauwa, gidan Dabo ake wa. Amma a wannan zamanin na wannan lokacin sai Allah ya bani basira da fahimta.
Na'am.
A lokacin da nake ciro mambusa na yi amfani da wata dama.
Na'am.
Akwai wani sarkin kiɗan Zazzau, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar. Da masu ƙahon Zazzau da mu muna da ɗan relation haka.
Na'am.
To shi wannan sarkin kiɗan ya yi zamani tun lokacin Sarkin Kano Ado, Allah ya ji kansa, ya Allah gafarta mar, yana zuwa Kano. Kuma a ƙasar Hausa babu wani makaɗi kamar sa. Shi yana kiɗa da baki, yana kiɗa kuma yana waƙa da baki.
Na'am.
To a wannan zamanin ne amfani da wannan damas, nakan bi shi gari gari mu yawata da shi, amma shi kuma ba abin da yake so irin ƙaho. In ya faɗi waƙa, ya faɗi abu da baki, zan faɗa da ƙahona.
Shi bai iya ƙaho ba.
A Zariyan ma ba su da ƙaho irin wannan. Shi yana da masu ƙahon, amma in suna busa ba za su a ji amansa kamar wannan ba.
Ba irin naka ba ne.
Yawwa. Sai na ringa bin sa, za a samu kuɗin ma a lokacin ni ba ta kuɗi nake ba, kuɗin abin da yake faɗa nake yi, nake karanta, nake yi.
Kana koyan sauti yadda za ka iya yin wasu kirari haka.
Yawwa, yadda zan yi. Yawwa, Yawwa.
Na'am.
A wannan bicin da nake baka bawa masu kallo na labari, sai aka ɗau bidiyo. Da aka ɗau bidiyo sai aka je aka nuna sarkin Kano Sunusi, yana sarkin Kano, Allah ya ƙara masa lafiya. Sai aka ce ga sarkin Kano, ga Galadiman Busa shine ya je garin Bichi. Sai sarkin Kano Sunusi ya ce, ya kalla ya ce, to me ruwanku? Ai sarkin Kano Aminu, sarkin Kano, sarkin Bichi na, sarkin Bichi Aminu dan uwana ne.
Ana so a haɗa su.
Eh, in ya je kuma neman abinci ya je. Sai ya gwale su ya ce tsakanina da su Galadiman Busa ba ni da matsala.
Na'am.
Sai wannan labarin sai ya zo ya ishe ni, sai na ji daɗi a zuciyata. Sai aka zo wani zaman fadanci na daren 20. A al'adance sarkin Busa zai jagoranci komai na daren 20 ɗin nan, ana shiga da waza. Ana fitowa sai na ce ya bani dama, ran sarki ya daɗe, ka bani dama ta 'yan mintuna kai tafiyarka. Kurin sai Allah ya tuno min da wannan basirar ta wani makaɗi yana yin wani kiɗa, mai gyara baya barna.
Na'am. Wani sarkin ne kake nema ya baka dama?
Sarkin Busa mahaifina.
Na gane.
Allah ya ji kansa. Sai na ce ban dama ko ta minti 3 ce, sai tafiyarsa. Kurin sai na canja, mai gyara baya barna, Muhammadu Sanusi baya tsoro. Wannan kiɗan da ni da yara sai na saita shi. Sai na sake saukan da zuciya. A wannan sallah babba kenan da ta taho, sai Allah ya kawo wani lokaci wanda Allah ya taimake ni ya tabbatar a zaune nake da shi da zuciya ɗaya.
Na'am.
Sai na haɗa ganguna kamar guda 15.
Ganga 15.
Ƙware kuwa, da kuje da menene. Sai muka je daidai Tal'udu, hawansa na ƙarshe kenan kan a cire shi. Muna zuwa daidai Tal'udu sai muka fare makiɗan saran nan. Kurin su 'yan kallo sai suka mai da wannan kiɗan sarki ɗaya ne a Kanon Dabo. Kaga sakamakon an yi sarakuna abu, su 'yan kallo kurin sai suka mai da wannan kiɗan.
Ba ma kai
ne a Kanon Dabo. Ba haka nake faɗa ba ne. Kurin ciya nake a kiyayi sarki, a kiyayi dodo. Haka nake faɗa da wannan bangon gabas kurin su maka 'yan kallo sai suka mai da wannan abin, sarki ɗaya ne a Kanon Dabo.
Ka san wannan busa tana ɗaya daga cikin wadda ta yi shuhura.
Na'am. Na'am.
Wanda aka fi saninka.
Na'am.
Kafin ma ka ci gaba, iya ɗan busar ƙahon nake so kai mana a daidai wannan lokacin.
Na wanne kenan?
Kawai a kiyayi sarki.
Na'am.
A kiyayi dodo ɗin nan da kake faɗa.
Yawwa.
Masha Allah.
A kiyayi sarki, a kiyayi dodo.
Wallahi ita ce. Wallahi tallahi ita ce.
To.
Wannan busa ta yi yawo yadda baka tunani.
Haka to a wannan lokacin shine nake ƙara sanar da masu sauraro na, sai Allah ya taimake ni sarkin Kano Sunusi sai babu wani abu ya ji a rai washe gari.
Na'am.
Allah ya ƙara man lafiya.
Amin.
Allah ya cika masa burinsa.
Amin.
Sai ya bani buhun shinkafa Thailand buhu 2, wake buhu 1, sukari buhu 1, mai katan 1, manja babbar jarka.
Masha Allah. Na'am.
Da naira 200,000.
Masha Allah.
Aka sa Alhaji Mujittafa Abubakar Abba ya kira na da ni da mahaifina ya bamu. Na zo da ƴar ƙaramin mota ta joka, aka ce kayan nan ba su ɗauko ba.
Allahu akbar.
Aka ce sai dai ka ɗauko ƙurƙura, muka ɗauko aka sa kaya. To a nan gurin sai kuma tsakanina da sarkin Kano Sunusi ya zama na in je Bichi kuma in je gidan Dabo. Haka Allah yi a lokaci.
Kana zuwa can kana zuwa nan babu wani matsala.
Haka ne, saboda ni a harka ta babu munafunci.
Kuma kowa ya yarda ya zauna da kai.
Haka Allah yi ni. A lokacin za a ce ai fuska biyu ce ko mene, a'a. Sai sarkin Kano Aminu Allah ya ƙara man lafiya shi ma ya ɗauki babu wani abu a zuciyarsa. Sai aka zo Allah ya ƙara sarkin Kano Sunusi lafiya. Da aka cire shi sai aka zo aka cire shi a lokacin lockdown. Aka cire shi a lockdown. Mutane masoya sai suka ringa ɗaukan ƙafa suna tafiya Lagos. In an saki hanya sai a tafi.
Sai ya sanar ya ce mutane a taƙaita zuwa.
Na'am.
Ranar kaza ga watan kaza zai zo garin Kaduna. Duk mai son ganinsa ya zo Kaduna.
Na'am.
Ya ba da date da komai a wannan lokaci.
Na'am.
Aka sanar da mu ranar kaza ga watan kaza Sarkin Kano Sunusi zai zo Kaduna. Haka hasali yana Sarkin Kano, wannan waƙar da ya ji ne masa mai gyara ba ɓanna, ya umarci ɗan Galadima na yanzu, sannan yana ɗan Isa, ya ce a sa yaron na ya mana filet. Duk Juma'a yana sarki ana sa wannan filet ɗin nawa a gidan sarki. Wani lokacin ma 'yan masu saurare na gari in aka sa na abin sai su ce ga Galadiman Busa ta yana waza. Wannan waƙoƙin na yana jin daɗi. A wannan waƙar da nake mar a filet ake sawa, na roƙe shi mota tun yana sarki. Allah bai yi ya bani ba.
Na'am.
Da Allah yi wannan date ɗin ya cika na Kaduna, saura kwana ɗaya zai sauka a garin Kaduna. Allah sai ya kai mu Kaduna. Akwai wani ɗa a gurinsa, Baban Azare, ya sauke mu a gidansu da komai.
Na'am.
Allah ya ƙara man lafiya, Allah jikan mahaifinsa.
Na'am.
Ya sauke mu a gidansa a Kaduna, muka kwana. Washe gari a mota haya ma na tafi, dama ba ni da tawa ta lalace. Muka tafi, Sarkin Kano Sunusi ya taso daga Lagos zai sauka a airport ta Kaduna.
Na'am.
Ta sojoji. Aka kai motoci, aka yi komai. Sai na zuba waza kurin a jikin motarsa. Tunda ka san dai a ƙasar Hausa ba fariya ne ma ba, babu wanda ya kai irin su Muhammadu Sanusi Media.
Gaskiya ne.
Masu saurare ma sun sani, ba wai zuga kai ne ba ko wani abu.
Na'am.
Ana ɗauka wannan midiyar, ina cewa ba ma Kano ba, Najeriya ta su ci. Sai aka ɗauka live, sai aka fara watsowa daga nan Kano. Galadiman Busa ka ci taliyar ƙarshe.
It means kamar a lokacin akwai mai martaba Sarkin Kano.
Bai sauka ba ma, na'am, yana Sarkin Kano Aminu, yana sarki a sannan.
Na'am. Eh, amma ba da izinin saka tafi can ba.
Ba da izininsa na tafi ba.
Lokacin kana Galadima ne?
Ina Galadiman Busa.
Ba ka zama sarki ba.
Har yanzu ma haka hasali ina Sarkin Busa, ba abin da zai hana ni zuwa gun Sunusi. Sarkin Kano Aminu ya sani. Tsakanina da shi bai taɓa hana ni gurin haka. Kan ai mun Sarkin Busan nan ma an yi takaddama kala kala, ya ji ya rintse ya ce in ban maza Sarkin Busa ba wa zan wa? Muna da kamar sa ne. An yi An yi wannan takaddamar.
Gado sai dan gado.
Yawwa, an samu wani lokaci, lokacin Sarkin Kano Aminu, yadda nake sanar da masu sauraro, aka zo wani lokaci a wannan Kadunan a Facebook sai aka watsu aka ce Sarkin Galadiman Busa ka ci taliyar ƙarshe a gidan Dabo, ba kai ba gidan Dabo, irin dai masu yada Propaganda a gizo kaza kaza.
propaganda.
Ni dai ba abin da na yi irin aiki na a gaba. Sarkin Kano Sunusi, Allah ya sauke shi a airport, ya zo ya hau mota tun daga inda ya fito zuwa gate ɗin sojoji.
Na'am.
Zan iya baka misali, zai yi daga Tal'udu zuwa ka zo bakin Kofan Mata zuwa bakin gate.
Na'am.
Haka muke gudu da yaran nan nawa, ina gudu yana "Galadiman Busa, ka koma mota." Na ce ran sarki ya daɗe, ashe ma ban zo Kaduna ba. Kuma ina jaddada mar, ina cewa Sarkin Kano Sunusi, albarkacin mai babban ɗaki, gashi na zo Kaduna, kar in koma Kano baka bani mota ba. Kuma Allah ya amince ya bani wannan siyana, ya bani kuma kuɗi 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 wanda duk ƙasar Hausa ba ne ma alfahari, ba na cika baki, ba ni da uban ɗakin da ya wuce shi.
Wannan dai mota dai da ka nema. Na'am.
Ya bani kuɗi zunzurutu ₦500,000.
A wannan lokacin.
Ya bani siyana dan ƙareriya gwaldin. Haka matansa gaba ɗaya sai da suka yi mun goma ta arziki da atamfofi da kaya, riguna, sai da na rasa a ina zan zubo su.
Siyana ta cika.
Na'am. Haka kwana ɗaya, kwana na biyu, wannan masu min da martanin, sai na ce ina masu faɗa mun zo Kaduna, Galadiman Busa ya ba ku saƙo.
Idan mun zo Kano to ku gididdaba mu.
Sai ka mai da
Sai hazo ya ɗauka a Kano.
Sai ka mai da martani.
Na mai da martani. Sai ka zo hazo ya ɗauka a Kano. To shikenan, in ya dawo gidan Daban mun gani kaza kaza kaza. Haka Allah ya yi muka dawo daga Kaduna lami lafiya. Na shiga da mota ta tun daga ƙofar Nasarawa, masoya da abokan arziki aka tare ni har cikin unguwar Soron Ɗinki. Sai ka ce wani ciyaman ko ɗan majalisa hakan mota.
Allahu akbar.
Mahaifina ya fito, Allah ya ji kansa ya gafarta mar.
Amin.
Shi ma muka haɗu aka yi waza, irin wazar da muke yi, aka yi waza ga ɗansa abin alfaharinsa ya zo da mota.
Abin ya masa farin ciki.
Ya masa farin ciki. Haka aka same shi aka ce to shawarar da za mu baka, kakka bar yaron nan ya je gidan Daba da motar nan, dan akwai magauta kaza kaza. Washi gari na zo muka je na gaisa da shi, ya ban shawara ya ce Galadima, ai motar nan ka batta, tunda ka san akwai abu na rumansu na ƙarya da mutane za su ringa faɗa, ai kaza kaza kaza.
Na'am.
Tun dare an ce wani ya je Kaduna, ya je gidan Daba an duka. Shi sai mahaifina sai ya ruɗe. Sai na ce masa Allah taimaki sarki, Allah ƙara muku lafiya, muna zaune da ku lafiya, da wani abu da zai faru da mu. Na gaya mara haka, sai jikinsa ya sanyi, sai ce Allah kiyaye hanya. Na tafi da abata faka ta a ƙofar kudu. Ta hakimin da ya zo dama ya ga abu a Facebook da yana zai ce Galadiman Busa ya zo. Su wa'anda aka ce suna dukan suna abin yana shigo, suna shigowa ma gaisuwa suka, suna gaishe ni, muna gaisa, suna cewa Allah ya sanya alheri, ina cewa amin. Washi gari sarkin Kano Aminu, Allah ya ƙara man lafiya, ya umarnin fita hawa zuwa unguwar Daneji, za a buɗe masallacin akawunta janar, makaranta, asibiti.
Na'am.
A gurin na ƙara jaddada ma a sana'ata, na ce sarkin Kano Aminu, sarkin Kano Sunusi ya ba da mota, albarkacin Ado, albarkacin mai babban ɗaki, kuɗin tayoyi za ka bayar.
A'a. Ana cikin wannan takaddamar?
Kware kuwa. Kuma aka sauka haka, Allah ya ƙara masa lafiya, ya turo min da ₦100,000 ya ce in sa tayoyi.
Ana takaddamar.
Kware kuwa. Ai sabida me, kowa a cikinsu ya bayinte ni, ba wanda nake zagi. Ni gidan duk ɗan fulanin da yake gidan Daba ya gaje ni, na gaje shi. In ba wani abu ne a ransa ba, ko ya ci mutunci na ko ya abu, ya san ba zan ci mutuncinsa ba.
Gaskiya ne.
Haka ni nake zaune da kowa lafiya.
Masha Allah. Masu kallon mu, a mun sha labari sosai da kuma tarihin takaddama da ta faru da sarkin Busa tun yana Galadiman Busa. Kuma alhamdulillah mun ji tarihi, abinda na fuskanta daga cikin bayaninka, mutum ne kai mai amana. Sannan kuma a zama da aka yi da manya da kuma iyaye, an koyi yadda za a zauna da kowa lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Domin zama da mutane da suke da bambancin ra'ayi da fahimta da kuma bambancin masoya, dole sai mutum ya zama yana da hankali da dubara na yadda zai yi rayuwa da kowa.
A wannan zuwa Danejin ma, a nan gurin sai na shigo da wani salo.
Na'am. Na'am.
Ka san sarkin Kano Aminu, Allah ƙara man lafiya, shi ba mai son fitina ba ne.
Na'am.
Kuma ba mai son rigima ba ne.
Na'am.
A cikin kiɗan ma sai nake cewa na gwasalar da munafukan.
Na'am.
Nake ce musu Aminu baya faɗa kuma baya son mai faɗa.
Ita ma wannan busan na ji ta.
Yauwa, haka nake gaya musu. To ka ga haka, ko a hawan sallah ko a wajen daushe za ka je, su munafukan ma ina ƙara gaya musu, ina munafukai da za ku haƙura, Galadiman Busa shine Sunusi, shine Aminu.
Na'am.
Ina ƙara sanar da su ma saboda su san ba ni da wani matsala da su.
Galadiman Busa shine
Shine Sunusi, shine Aminu. Kuma gashi haka duniya ta gani, Allah ya shaida. In ina da wani abu a tsakanina da Aminu, da ba mun sarkin Busa ba.
Gaskiya ne. Sarki, mun ji irin kirarin da kake wa mai martaba sarkin Kano.
Na'am.
Alhaji Aminu Ado Bayero. Muna so ka yi wa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Shi ma tare da yaranka za ka buga mana mu ji irin kirari da kake masa da kuma ka san ka yi mana ƙaho.
Na'am.
So kuma muna son mu ji yadda ake buga da kuge da komai da komai complete. So shi ma ina ga za mu baka fili a gare ka.
Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa.
Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Sarkin Busa, Sarkin Kano.
Na'am.
Kamar yadda muka saka waɗannan abubuwan a gaban mu yanzu, Abin da ya sa na yi emphasizing ɗin mu saka su, na san mutane sun san ganga, amma kalar gangarka na ga tana da bambanci da irin wadda na saba gani.
Na'am. Wannan
Sannan kamar ka faɗi sunan wannan ɗazu.
Sunansa Kugi.
Shine Kuge. To ni na ga an malƙwaya shi yayi wani kala kaza, kuma ga wasu abubuwa kamar ƙaho guda biyu sun fita, ga kuma wani ganga kamar gashi nan.
Shi haka ake yin sa dama da ƙarfi.
Na gane.
Haka ake yin sa, kuma kamar yadda ɗazu na faɗa wa masu sauraro, shi dama ai akwai sarkin Kuge a gidan Dabo, yana nan a ƙarƙashin sarkin Busa yake.
Daban yake.
Yawwa, ita kuma sarkin Busa da ka gani sarauta ce wadda ita ce shugaban duk wani masarki, duk wanda zai ce kwas a gidan Dabo. In shamakin Kano, sarkin Kano ya ba da umarni, shamakin Kano zai zo ya ba sarkin Busa umarni.
A'a, to ai za mu so mu ji.
Sarautu Akwai sarautu a ƙasa na kamar 14.
A'a, to ai wannan bayanin yayi daidai.
Na'am.
Kamar da wace sarauta da wace sarauta?
To kamar yanzu aka ce ma sarkin Busa shine lamba 1, sannan Sankira, sannan sarkin Bambaɗawa, sannan magajin Banga, sannan sarkin Kotso, sannan sarkin Taushi, sannan Kuge ɗin. Sarkin Kuge, sannan akwai Gawaji. Akwai sarkin Jauje, akwai Soko, akwai Kwando, akwai sarkin Kalangu, akwai sarkin Kakaki, duk a ƙasa na su.
Kakaki ma yana ƙasan sarkin Busa.
Ƙware kuwa.
Masu kallon mu, sarkin Busa fa ba abokin wasan yaro bane. Sarauta ce babba sosai.
Sarautar sarkin Busa.
Saboda ka san yawanci
Zan faɗa wa masu sauraro. Tana daga cikin 'yan tara na sarki, wanda in an ce shamakin Kano shine uban kowa, Allah ya ƙara man lafiya.
Masha Allah.
Sannan a ce Ɗari Musallama, Kilishi, sarkin Busa, sarkin Dogarai, tana cikin wannan tara. Mu muna da tarihi, iyayenmu kuma da kakanninmu sun samu wannan abin, sai zamana a lokacinsu ba su Allah bai kai su irin wannan sha'urar da muka yi mu ta yanzu ba.
Allah ya taimaki sarki. Menene sirrin wato kamar nasara da aka samu a baya? Kayi shuhura.
Na'am.
Akwai waƙoƙinka da dama da ko kuma in ce busarka da dama da aka sani a lokacin da kake Galadiman Busa.
Na'am.
A za mu so mu ji tarihi kaɗan da ya danganci irin wannan kamar tashe da aka yi a wannan lokacin.
To ni dai tun daga sanda Allah ya ƙara ɗaukaka ni akan wannan harka, nake da kishinta, nake kuma marmarinta, kuma nake kishin 'yan uwana su yi ta. Da na taso da ƙanin kakana, Allah ya ji kansa, sarkin Busa Idris. Ban yi zamani da mahaifin babana ba, sarkin Busa Abubakar, amma na zo na sami Idris. Ina kwaikwayo tun ina yin abu da abun pipe ɗin famfo.
Na ruwa.
Na ruwa, zan zauna a tsoron gidanmu da yara, zan sa su da jarkoki ana yi. Abin da yana shiga raina, yana shiga raina, ina bin su ina daɗa koya, ina bin su ina daɗa koya. A sannan ban zama komai ba, ina ɗan primary school na taso na taho secondary school, har kuma irin ran Juma'a zan je fadar Kano. In babana ma ya ganni zai mun faɗa, ya ce makaranta na saka, tafi ka tafi makaranta.
A lokacin baya ma buƙatar ka zo.
A lokacin baya buƙata. A lokacin mahaifina, Allah ya ji kansa, yana matakin ciro man busa ma. In na je fada zai ce tafi gida, tafi makaranta, ita na saka ba wannan aikin ba. Sai in koma makaranta. Tun abin da Kakana sai ya ringa min nasiha ya ce ku yi karatu za ku riƙe gida albarkacin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, ina tare da wannan abu.
Gashi nan kuwa Albarkacin yayi nasara.
Yawwa.
Masha Allah. Ko za mu so mu ji wace busa ce kai shuhura a kanta?
Na'am. Kamar yadda na sanar da kai ina ciro man busan nan, mahaifina Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar.
Na'am.
Yana galadima, Allah ya kai shi matsayin sarkin busa.
Na'am.
To akwai ƙaninsa, ɗan uwansa, shaƙiƙinsa, sai ya janyo shi sai ma galadima da aka yi masa sarkin busa.
Na'am.
Ni kuma da ya ga na fara ɗaukan hannu ina sha'awa abin nan, ina kishin abin, sai Allah ya sa yi min ciro man busa.
Masha Allah.
Ni nake hawa, ban mahaifina ba zai hau ba, zan bi shi a ƙasa, wani lokacin ya hau babur ma ya ce na dawo a doki, haka nake.
Kamar shi sarkin busa a doki yake hawa ko kuma?
Ita sarautar sarkin busa ba sarauta ce ta ƙasa ba. Ana ba wa sarkin busa doki yadda za a ba wa su shamakin Kano doki da komai, haka ake ba mu da doki da komai, haka ake ba sarkin busa, ba sarauta ce ta ƙasa ba.
Na'am. Amma sarkin busa ne kaɗai a saman doki, sauran mabiya suna ƙasa ko kuma a duka suna kan doki?
Na'am. A zamanin kakanmu sarkin busa Abubakar yana kan doki, Galadiman Ganga yana kan doki, su sarkin Jauje, duk sarakunan da na gaya ma wannan kowa a doki yake.
Guda 14.
Ƙwarai kuwa, haka take.
Masha Allah.
Yawwa, kuma Allah ya ji kan sarkin Kano Ado, Allah ya gafarta mar.
Allah ya masa rahama.
Allah ya sa yana aljanna.
Amin dan ya Rasulullahi.
Ya taɓa fitowa hawa ya hangi kakana sarkin busa Idris, sai ya kira Shamaki, sai ya ce mai, "Shamaki, ya muka ga sarkin busa a ƙasa?" Sai aka ce, "Allah taimaki sarki, ai dokinsa ne ya kasa." A take a gurin ya ce a janyo doki a cikin dawakan 10 'yan sha biyu da Aka ce ya hau doki, sabida me?
Na sarki.
Shi ya san martabar sarauta, in dai zai leƙo daga ƙofar Fasakwauri zuwa wannan rawun ɗin, ba wanda zai ɗaga busa ya busa sai sarkin Kano Ado sai ya kallo ya ji wannan busar. Zan iya, in ka bani dama ma zan iya ma irinta.
Irin ta wadda ake wa sarkin Kano Ado.
Ƙwarai kuwa.
A masu kallo za su so su ji ai.
Taken kenan sai ya ji sai ya tsaya ma cak.
Har sarki ya zauna To amma me yake faɗa?
In sarkin busa ya ɗaga kansa ya kalli sarki Kano Ado, zai riƙe doki, wannan fasakorin dokin yana zuro ƙafa na ɗaya, dama kai kana gani yana zuro ta biyan haka, to wannan ƙahon za ka ɗauka sai ka ce amalan gabas ya fito, sarkin Kano ya fito. To yana tsayawa shi kuma daga dama zai je, ba wani sauti da zai ji dama sai busa. Yana tsayawa cak ɗin nan, shamakin Kano zai ɗau nasa zai ce dama da haula lafiya alher.
Masha Allah.
Gefe ɗari mun Kano zai ce gangare sabkawa. To mai tafiya ya so tafiya, sarkin busa ya juya kan dokinsa, sai a ɗau gaba kuma sai a tafi. Tunda daga sarkin busa babu wani abu sai masu. Shi kuma wannan masun aike ne na sarki. Kana gano shi, kana gano sarkin busa, to kaga sarkin Kano ya fito. Musamman a ƙofa ta fitowa kamar ran hawan daushe, kana ganin gangarowar sarkin busa za ka ga masu, to sarki ya fito. Dan hakimai za su yi attention.
Menene masu?
Wani abu ne na tun zamanin haɓe ake riƙe shi, abu ne na yaƙi.
Na'am. Allah ya taimaki sarki.
Na'am.
A cikin sarautun nan da ka faɗa na ƙarƙashinka wajen guda 14.
Na'am. Na'am.
Akwai da dama wanda da yawa irina da kuma sauran masu kallo wanda ba su ma san cewa ƙarƙashin gaske ba.
Na'am. Na'am.
Dan ni kaina na ɗauka irin su kakaki da wasu abubuwa da nasa na busa da ake da sauransu, duk sun wuce sarautar sarkin busa.
To, yau ai gashi masu kallo sun ga sarkin busa, ɗan sarkin busa, jikan sarkin busa. Kuma haka muka zauna da kakanni da iyaye, muna da tarihi.
Masha Allah.
Akwai haka hasali ma wayanda suke ƙasan sarautunmu, ai wasu da dama ma an ciyo su a yaƙi.
Kamar aro an ciyo su a yaƙi.
A ciyo su a yaƙi, an ci ganimar gari, an taho da su. Suna nan da dama, ba sai na ambatan ma sunansu ba.
Ita kamar sarautar su daga baya ma ta zo.
Daga bayan baya.
Ta zo ta tadda tun a zamanin da ana yin sarkin busa.
Yauwa, haka ne. Sun zo, duk wani makaɗi da ya zo, na gaya ma bana alfahari, a gidan Dabo ya tarar da ƙaho. Kowaye shi ya zo a bayan wannan ƙahon. Kuma haka har gobe har jibi. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara man lafiya.
Masha Allah.
Bai a taɓa canja wani position ko na wani abu a ce ba sarkin busa ba. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Allah ya taimaki sarki.
Muna alfahari da wannan. Kuma haka hasali duk maroƙin da yake ƙasar Hausa, in ya zo gidan sarki Dabo, a gidan sarkin busa ni nake saukarsa, ni nake kai shi gaban sarki. In sallama ta fito, ni sallaman Kano zai kirawo a ƙirga kuɗi a bani, in kai shi gaban sarkin Kano ya yi godiya. In ma bana nan, ga Galadima na nan, zai kai shi ya godiya.
Ok, kamar an samu bakon wani
Kowane bako ya zo daga wani state, wani gari, ƙasa, in dai maroƙi ne, ko na baki ko na ganga, in ya zo ba inda zai zo, in ya je gidan sarki za a ce tafi gidan sarkin busa.
Kenan gidan sarkin busa yana kusa da gidan sarki.
Gidan sarkin busa yana unguwar Soron Ɗinki, tunda akwai unguwa ta Mubusa, don asalin kakanninmu ake take biyarin da wannan sunan Mubusa. Mu kuma a lokacin da muka samu tarihi, sarkin Kano Usmanu, sarkin Kano Muhammadu Rumfa, shi ya ba wa kakanmu waje a Soron Ɗinki, ya ce ka jefa dutse. Da ya jefa dutse sai da ya kai ƙarshe, shine tun daga kan iyakar gaba Soron Ɗinki sai ka zagayo baya. To haka da ƙasaita irin ta kakanninmu da abu suka ringa renon irin masu ganguna haka tun na zamanin, za su ce ga guri can na baka, ga guri can na baka, a haka a haka har guri ya zo
ya cika, aka samu aka samu Reshe.
ya cika yanzu cika. Yawwa, kala kala.
Masha Allah.
Tunda akwai unguwa ta Mubusa, har yanzu tana nan tana biyarin a unguwar Marmara. Ko daga Soron Ɗinki zaka ji an ce ina ne unguwar Mubusa. Wannan unguwar Mubusa ita ce unguwar Mubusa, ta unguwar asalin sarkin busa kenan. Na'am, Allah ƙara lafiya.
Amma kuma baka yi mana irin kirarin da kake wa mai martaba sarkin Kano Alhaji Sunusi ba.
Na'am.
Sunusi Lamido Sunusi ba.
Ai Ai kirari daga kansa na fara, kirari kuma daga kansa ma na gama. Tunda wannan kiɗa da ka ga na yi, duk fasaha ta da basira ta a kansa take ƙarewa ma.
Menene bakan damiyar kirarin da ka fi wa?
Kamar yanzu bakan damiya daga 'ya'yansa zuwa jikoki zuwa duk masoyinsa.
Na'am.
In ina buga mai gyara baya barna, ina cewa mai gyara baya barna, Muhammadu Sanusi baya tsoro. To da 'ya'yansa da jikoki, kai takensu ne ma, yadda ka san taken gidan Ƙadiriya.
A yaya kake busa wannan mai gyara baya barna?
Ina busa, yara suna kiɗa suna fassara.
To yanzu za mu so kai mana kirarin mai gyara baya barna.
To. To.
Masha Allah. A yanzu zan so in baka dama da kai da abokanan aiki ku yi mana kirari irin wanda kake wa mai martaba Muhammadu Sunusi Da irin kirarin da kake masa da komai.
Sarkin Kano Aminu. Na'am. Na'am.
Bayan ka gama da mai martaba, sai kuma in ƙara ɗauko wasu daga cikin hakiman da muke da su wanda su ma za ka yi mana.
Na'am.
Sarkin Kano Sunusi, ka sha ruwa lafiya. Sarkin Kano Sunusi, ka sha ruwa lafiya.
Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.
Wow, masha Allah. Sarki, gaskiyar magana, Kuna ƙoƙari sosai, kuma babban abin da yake burge ni shine irin yadda idan ka busa sai na ga su sun san me za su faɗa.
Na'am.
To daman kana gaya musu ne irin abubuwan da za su faɗa ko kuma ya abin yake?
Su ma haka yadda ka ga muke tare a lokacin mahaifin nawa, ina son abin namu ya Allah ya sake samu albarka da ƙarfi da abu.
Na'am.
Sai ya ringa kira su tun da jarkoki. Su ma haka muke, zan zauna ni zan kaɗa musu ma in ce ba haka nake so ba. A ciki su ma sai na gane mai experience da marar experience. Kowa akwai position ɗinsa da muke sa shi.
Kowa da akwai abin da ya fi ƙwarewa.
Yawwa. A haka yanzu a maganar dai da nake ma daga shekara 10 circir zuwa yanzu gaskiya ba ni da sa'a.
Ina ga wanda za mu ɗauka a gaba shine magajin garin Kano.
Allah ya ƙara mana
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yanzu za mu saurari kirari da kuma wato busar magajin garin Kano.
Amana Sarki Sinusi, wa za ya ja da kai? Ka sha ruwa lafiya, baban wakili, baban mai Kano.
Masu kallon mu, za mu ɗauki hakimi na gaba a cikin hakiman da muke da su a cikin list ɗinmu na waɗanda za a yi wa kirari da kuma waƙa a wannan shiri da muke a halin yanzu. Za mu ɗauki wakilin Galadiman Kano.
Allah ya ƙara man lafiya.
Na'am.
Wakilin Galadima, ka sha ruwa lafiya. Wakilin Galadima, ka sha ruwa lafiya. Amana Sinusi, wa za ya ja da kai? Amanar Sarkin Zazzau, wa za ya ja da kai?
So yanzu kuma ina son ka yi mana kirarin ɗan Galadiman Kano.
Ɗan Galadima, ka sha ruwa lafiya. Amanar Sarki Sinusi, ka sha ruwa lafiya. Ɗa mai kamar uba, wa za ya ja da kai? Sai dai mahaukaci. Ala jikan Galadima, ala sa yana aljanna.
Sarkin Busa, gaskiyar magana waɗannan zakakuran matasan naka.
Na'am.
Magana ta gaskiya sun samu horo da kuma baiwa irin wadda Allah ya baka.
Gaskiya ne.
Kuma domin kowa na ga yadda yake ɗaukan salo, musamman masu buga gangar, na ga suna gane yadda ake tafiya da abin daga zarar an buƙaci a tsaya suna tsayawa.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shi wannan kuge ɗin kamar yana ƙara wani gishiri da magi, yana tafiya daidai da wannan ƙaho da kake busawa.
Na'am. Shi ma abu ne mai asali dama, shi ma da tarihinsa da nan ko nan gaba haka hasali za ku iya nemo sarkin kujen zai ba ku tarihi.
Na gane. Masha Allah.
Tunda dai da shi ma da shi ya mai tarihi ne, an yi yaƙi da shi.
Masha Allah.
To alhamdulillah, za mu so mu ji hakimi na gaba a cikin hakiman da muke da su a yanzu.
Na'am.
Wato yanzu za mu ɗauko, muna son kai mana kirarin Falakin Kano.
Na'am.
Falakin Kano Alhaji Mujittafa Abubakar Abba.
Abubakar Abba.
Me kada ɗan me babban ɗaki. Amanar Sarki Sinusi, ka sha ruwa lafiya. Me kada yadda kake kula da mu, albarkacin annabi sai ka gama lafiya.
Gaskiya Sarkin Busa, na yadda Falakin Kano yana bada dala.
Na'am.
Domin na ga da kai da mutanenka da aka zo kansa kun ɗaga harshe da kuma yadda kuka ƙara ƙaimi gurin yin busa da kuma yi masa kirari sosai.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
A magana ta gaskiya wannan kirarin yayi kuma yayi daɗi, Allah kuma ya ƙara nasara da kuma ɗaukaka.
Amin, amin.
So yanzu ina ganin sai hakiminmu na gaba, wato Sarkin Dawaki Babban Kano.
Na'am.
Sarkin Dawaki Babba, ina munafukanka sun koma da baya. Zuma ga zaki, zuma ga harbi. Zuma ga zaki, zuma ga harbi.
Wannan kirari na Sarkin Dawaki Babban Kano, shi ma gaskiyar magana ya ƙayatar da ni kuma na san zai ƙayatar da masu kallo.
Na'am.
Sai yanzu za mu ɗauki Sarkin Dawakin Makurdi, wanda shi ma ba sarauta ce da take Makurdi, wanda shi ma yana cikin masoya wanda ka bada sunansa a ciki.
Wallahi.
Sarkin Dawakin Makurdi, ina munafukanka sun koma da baya. Ga Sarkin Makurdi ko yau ko gobe.
A gaskiya Sarkin Busa, a Sarkin Dawaki Babban Makurdi ya wasu. Sarkin Busa, akwai a cikin attajirai akwai mutanen da ka bayar guda huɗu. A ciki akwai Profesa Adamu Abubakar Gwarzo, wazirin Hausawan Turai. Za mu so mu ji irin kirari da za ka yi masa da kuma irin tashi busar.
Kyauta ba ta sa gabansa ya waɗi. Allah ya ji kan Abubakar Gwarzo. Hajiya Allah ƙara mata lafiya. Allah ya biya masa dukkanin bukatunsa. Mai kyautar rafofi ba sai ya duba ba.
Wazirin Hausawan Turai, ka sha ruwa lafiya. Wazirin Hausawan Turai, ka sha ruwa lafiya. Ina Prof
Gaskiya Sarkin Busa, ni ma zan ma kyauta ta ban mamaki.
To.
Saboda yadda ka waƙe mun mai gidana Professor Adamu Abubakar Gwarzo, magana ta gaskiya na ji daɗi.
Na godiya.
Ni da a cikin busar da kai, wannan busa ita tafi min, kuma ina godiya sosai.
To Allah ya ƙara ma lafiya.
Musamman yadda ka ce ba tare da na sani ba, wallahi ban san me ya maka ba.
Bawan talakawa kenan.
Kuma kamar yadda ya faɗa da kansa, ya faɗi mutanen da suka kyautata mai ya sako shi a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ka san bangon sukari ne.
Ƙwarai kuwa.
Ko ina ya leƙa za ka lashe rabanka.
Haka yake, haka yake, haka yake. Bawan talakawa.
Masha Allah. Za mu ɗauki na biyu daga cikin wa'inda ka bayar, wato Alhaji Attahiru Ɗahir Mangal.
Na'am.
Mai gonar dawakai Attahiru Mangal. Ina Katsinawa, ku fito ku yi kallo, ga Attahiru ya zo. Ina Katsinawa, ku fito ku yi kallo, ga Attahiru ya zo. Mai gonar dawakai har ma da daloli. Mai gonar dawakai har ma da daloli. Bangalar kuɗi har ma da daloli. Kai mai ƙaryar Sudan, ka fito kai kallo, ga Attahiru ya zo.
Masu kallon mu, mun saurari kirarin Attahiru Mangal.
Alhaji Ɗahir Mangal.
A magana ta gaskiya shi ma na fuskanci masoyi ne. Za mu ɗauki wato kirarin na uku daga cikin wanda ka bada litsin, shine Alhaji Yahaya Mai gwalagwalai.
Gwalagwalai.
Gwalagwalai, ka sha ruwa lafiya. Mai gwalagwalai, kai umara lafiya. Mai gwalagwalai, kai umara lafiya. Amanar Sarki Aminu, ka sha fara lafiya. Amanar Sarki Aminu, ka sha Mai gwalagwalai, albarkacin Annabi, yadda kake kula da mu, sai ka gama lafiya.
Gaskiya shi ma wannan bawan Allah mai gwalagwalai na yadda yana bada kyautar gwal ɗin nan.
Allah ƙara man lafiya.
So za mu ɗau a wato a ɗaya daga wannan ɗinmu na ƙarshe, shine Alhaji Sunusi Ado Bayero.
Ɗan Sulemanu, uban Sulemanu, ka sha ruwa lafiya. Amanar Baba Darman, ka sha ruwa lafiya.
Daga ƙarshe za mu rufe da Ciroma Aminu ɗan sarkin Kano Sunusi. Shi ma za mu ji irin kirarin da za ka yi masa.
Na'am.
Ina Baba Ciroma, ɗa mai kamar uba. Amanar giwar sarki, ka sha ruwa lafiya. Ɗa mai kamar uba, ina munafukanka sun koma da baya.
A Sarkin Busa, alhamdulillah, mun ji daɗin kasancewa da kai a wannan shiri da muka yi, kuma hakikanin gaskiya na san masu kallo za su ilimantu, za su ƙaru da abubuwa da dama a cikin irin baiwa da fikira da kuma gado da kuka gada daga gurin magabata. Hakika ka faɗi abubuwa masu tarin yawa da kuma tarihi, kuma mun yi alfaharin zuwanka wannan shiri da ka amsa kira. Muna maka fatan alkhairi da sauran abokanan aiki, kuma muna godiya. Allah kuma ya sake sada mu a wani lokacin.
Amin.
Da wannan nake cewa kafin mu rufe shiri, zan baka dama ta ƙarshe, ko akwai wani saƙo ko kuma wani abu da kake son isarwa.
Akwai, ina da vacancy ɗaya.
Na'am.
Wanda da ka rufe ma sai na nemi alfarma an da shi.
Masha Allah.
Akwai giwar sarki.
Na'am.
Yar sarkin Kano Ado.
Na'am.
Jikar Bayero maje aljanna.
Masha Allah.
A cikin mata a arewa tana daga uwata, mahaifiyata, ina ji da ita. Babban matar sarkin Kano Sunusi.
Na'am.
Haka nake mata take, nake cewa da anewa mata sarki da ta yi sarkin Kano, sai ta rufe da dariya ta ce ka in haɗa su fitina.
Na'am.
Wanda kuma har ga Allah nake gaya mata wannan maganar.
Na'am.
Dan da Allah zai mata sarkin Kano a jihar Kano da an san an yi sarki.
Na'am.
Allah ya ƙara mata lafiya.
Na'am.
Allah jiƙan mahaifinta.
Amin dan ya
Mahaifiyarta Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin.
Ina alfahari da ita.
Giwar sarki, kin sha ruwa lafiya. Giwar sarki, kin sha ruwa lafiya. Uwar 'ya'yan Fulani, kin sha ruwa lafiya. Uwar 'ya'yan Fulani, kin sha ruwa lafiya. Amanar Sunusi, wa za ya ja da ke? Amanar Sarki Aminu, wa za ya ja da ke? Amanar Sarki Sunusi, wa za ya ja da ke? Kin sha ruwa lafiya, ya mai kamar uba.
To Sarkin Busa, kafin mu rufe wannan shirin, na san akwai masoya da kuma mutane ɗaiɗaiku wanda na san maybe in suna da wasu tarurruka ko wasu abubuwa da maybe za su so su ga Sarkin Busa a wurin.
In dai ka zo garin Kano, ka zo Soron Ɗinki, tun da kai Emir Palace ka ce gidan Sarkin Busa, ba ɓoyayyen guri ba ne. Kuma haka muna zuwa ɗaurin aure, naɗin sarauta, kamun ango, ba abin da ba mai. Haka muke yi.
Kowane gari kuna iya zuwa.
Yawwa. Akwai lamba ta 080 37 15 70 68.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, yau mun samu babban bako wanda ya bamu a nishaɗi da kuma abubuwa na tarihi.
Hakikanin gaskiya, na san duk wanda ya kalli shirin nan tun daga farko har ƙarshe ya ilimantu kuma ya ƙaru da abubuwa da dama daga Sarkin Busa. A madadin Arewa Talent Show, a madadin Entrepreneurs Channel, muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sake haɗa mu a wani satin. Mun gode, mun gode. A ci gaba da subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu, a ci gaba da danna ƙararrawa domin in mun saka shiri na gaba ku riƙa kallo kuna sauraron mu daga inda kuke. Mun gode, assalamu alaikum.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa.